أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba'd, masu kallonmu da sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, Tambaya Mabuɗin Ilimi. A yau ma insha Allahu ta'ala malam zai ci gaba da amsa tambayoyin waɗanda suka turo mana da tambaya. Kuma kamar kullum, a yau ma muna tare da malamin namu, Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Abu Yasir kenan. Allah shi gafarta malam, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Masha Allah. Kamar yadda muka saba tunatar da ku ya 'yan uwa cewa da ku sadu da mu ne ta wannan kafa guda biyu wanda za ku aike da tambayoyinku kamar haka. Layinmu na farko ita ce +234 805 293 1880, da kuma ɗaya layin tamu +234 7035 1371 74. Wa'annan su ne kafafe da dukkan wanda yake so ya turo da tambaya akan wata matsala ta addini na iya turowa wato ta wa'annan kafafe guda biyu. Kuma kamar kullum muna ƙara jan hankalin al'umma cewa ba bugo waya ne ba, a'a, turowa ne a rubuce, domin mu rubuce mu tura a malam dan ya amsa mana wa'annan tambayoyi. To Allah shi gafarta malam, mai tambayan mu na farko a yau cewa yake, ni ne na ɗau ihrami daga Jidda shekarun da suka, wato shekarun baya da suka gabata, sai na samu ilimin cewa Jidda ba miƙati ba ne, to ya dan yi?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd. Wannan tambaya tana bukatan muƙaddima. A farko dai ya kamata a san cewa akwai miƙati biyar da suka tabbata cikin nassi. Waɗannan miƙatai kuwa su ne Zulhulaifa da Juhfa da Ƙarna Manazil da Yalamlam da Zatu Irqin. Kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1524, da Sahihu Muslim, hadisi na 1181, daga Abdullahi ɗan Abbas, cewa Annabi mai tsira da amincin Allah ya sa wa mutanen Madina miƙatin Zulhulaifa, mutanen Sham kuwa miƙatin Juhfa, mutanen Najat kuwa miƙatin Ƙarnu Manazil, mutanen Yaman kuwa miƙatin Yalamlam. Waɗannan miƙatai na mutanen wuraren da aka ambata ne, da kuma dukkan mutanen da suka biyo ta kansu daga cikin waɗanda suka yi nufin aikin hajji ko umra. Mutanen da kuma suke ta cikin miƙatan nan, to kowannensu zai ɗauki harami ne daga inda yake zaune, har ma mutanen Makka za su ɗauki harami ne daga cikin garin Makka. Wannan shine hadisin.
Masha Allah.
Akwai wata ruwaya ta Imam Muslim, hadisi na 1183, daga sahabi Jabir ɗan Abdullah. An ce, kamar da ya zo cikin hadisin, wurin ɗaukan harami na mutanen Iraq shine Zatu Irqin. To, wayannan miƙatai su ne na nassi, wanda nassi ya zo da su. To, amma akwai abin da za mu iya kiransa miƙati na reshe ko miƙatin muhaza.
Wato wurin da yake seti da miƙati mafi kusa da shi, kuma nisan shi zuwa Makka daidai yake da nisan wannan miƙatin ma zuwa Makka. A nan ana nufin mutumin da ya nufi Makka saboda umra ko hajji, amma hanyarsa ba ta biyo ta kan ɗaya daga cikin miƙatin nan guda biyar da muka ambata ɗazu ba. To shi wannan mutum in ya iso inda yake, wato inda yake hannun riga da miƙatai biyu, sai ya duba ya gani da wani miƙati ne cikinsu ya fi kusa da shi. Idan ya gane miƙati mafi kusan, to sai ya duba ya gani san nawa ne tsakanin shi wannan miƙatin da garin Makka. In ya san nisan, to sai ya auna daga inda yake zuwa Makka, nisan shi ya kai nisan wannan miƙati zuwa Makka. In ya kai, to sai ya ɗauki harami daga wannan wuri nasa, saboda wannan wuri a yanzu sunansa miƙati na reshe. Misali, mutumin da ya taso daga Najeriya zuwa Makka saboda hajji ko umra, in ya iso Jidda sai ya auna ya gani daga Jidda zuwa Juhfa da kuma daga Jidda zuwa Yalamlam, wanne ne ya fi kusa? In ya fahimci cewa Jidda ta fi kusa da Yalamlam akan Juhfa, to sai ya auna ya gani daga Yalamlam zuwa Makka kilomita nawa ne. Idan ya ga cewa kilomita 60 ne misali, to sai ya auna daga Jidda kuma zuwa Makka. In ya tarar kilomita 60 ne, to sai ya ɗauki haraminsa daga Jidda, saboda Jidda a nan ta zamanto masa miƙati na reshe. Misali, akwai kuma wani abin da ya kamata mu sani har yanzu da ake kira wato ɗaukan harami kafin miƙati. Dukkan maluma sun ittifaki kan cewa wanda ya shiga harami kafin miƙati, wannan ba a cewa haraminsa bai yi ba. Illa dai iyaka ɗan saɓani da suka yi shine wasu maluma suna ganin ka ɗauki ma harami, wato ka sa uniform na ihrami, sa'an nan ka yi talbiya kafin ka kai miƙati, shi ya fi lada domin ka ɗan ƙara wa kanka aiki. Kamar Hanafiya su haka suke gani. Misali, mutumin da zai je aikin hajji ko umra daga nan Najeriya, in ya zo airport kafin jirgi ya ɗaga misali, saboda haka ya sa abin nan kayansa na ihrami. In ya sa kaya na ihrami, sannan ya ɗaga murya ya yi talbiya, to shi kenan kaga ya yi ihrami kenan. Duk abin da yake haramta ga mai ihrami, su turare da sauransu da aski da wane ne, duk ya haramta gare shi. To su masabar Hanafiya suna ga hakan ya fi lada saboda ya tsawaita wa kansa wato aiki. To amma sauran jumhur suna karhanta wannan. Duk da mutum ya yi haka ba sa cewa akwai yanka a kansa ko umransa ko hajjinsa ya ɓaci. To saboda haka wannan shi ma ya kamata a san shi. To bayan wannan kuma, idan an fahimci wannan har yanzu, to wato miƙatin nan guda biyar da suka riga suka gabata da nassi, sannan kuma an fahimci cewa akwai miƙati na reshe da kuma hukuncin wato ɗaukan ihrami kafin miƙati. To ya dace a yanzu mu yi bayanin wato abin da muke so mutane su fahimta. Misali, matsalar ɗaukan harami daga Jidda. Wato wannan matsala an samu fahimta daban-daban ta malamai, har kamar fahimta biyar, wato ɓangarori daban-daban har biyar. Ɓangare na farko shine dukkan maluman musulunci sun ittifaki kan cewa wato garin Jidda miƙati ne ga mutanen da Suka riƙe shi a matsayin mazauni, kuma miƙati ne ga mutanen da suke ba mazaunan shi ba ne na dindindin, amma sun zo ne domin su zauna cikinsa na wani ɗan lokaci. Matuƙar dai a nan Jiddan ne suka ɗaura niyyar yin aikin hajji ko umra, to wannan bigire a duk inda suke a Jidda shi ma miƙati ne gare su. Wannan babu khilafi tsakanin maluman musulunci cikin wannan matsala. Wannan ɓangare na farko kenan da ya kamata mu sani. Sannan ɓangare na biyu, wato ko wannan gari na Jidda yana iya zama miƙati ga sauran jama'a banda waɗanda aka ambata a baya? To a nan malamai sun yi saɓani, sai maganganu ɗaiɗai har guda biyar. Maganar farko ita ce Jidda ba miƙatin kowa ba ne, sai waɗanda kawai, wato sai wanda suke zaune cikin garin. Wannan ita ce maganar mafi yawa daga cikin malamai. Hujjarta ita ce Jidda ba ta daga cikin miƙatan nan guda biyar da aka ambata a cikin nassi kamar da muka karanta ɗazu. Kuma Jidda gari ne da baya setin ɗaya daga cikin miƙatan nan guda biyar, ko mu ce wato guda biyu, Yalamlam da Juhfa. Wannan masaba ta farko kenan. Magana ta biyu ko masaba ta biyu ita ce maganar take cewa Jidda miƙati ne ga dukkan wanda ya shigo garin, ko ta hanyar tudu ko ta hanyar teku, tekun Maliya, ko ta hanyar sama. Hujjar wannan magana ita ce Jidda reshe ne na miƙati, saboda yana setin miƙatin Yalamlam. A wurin masu wannan magana suna ganin Jidda na muhazar wato Yalamlam. To daga cikin maluman da suka tafi akan wannan akwai abin nan Dr. Abdullahi Assakakir ya ɗauki wannan magana kamar yadda ya zo cikin littafinsa mai suna Nawazilul Hajj, aka dubi juz'i na 1 shafi na 11. Magana ta uku ita ce magana take cewa Jidda miƙati ne kawai ga waɗanda suka zo garin ta hanyar teku, ta hanyar Maliya ko kuma ta hanyar sama. Hujjar wannan magana ita ce lalle Jidda ba ta setin ɗaya daga cikin miƙatin nan da ake da su guda biyar. To amma saboda lura da aka yi wato na cewa akwai tsananin wahala idan har aka ɗora wa alhazai ɗaukan harami cikin jiragen sama ko cikin jiragen ruwa, a duk kuwa abin da zai jawo tsanani da wahala ga al'ummar musulmi, to shari'ar musulunci tana kau da shi daga gare su, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce cikin Suratul Baqara, wato Allah yana nufin sauƙi gare ku, baya nufin tsanani gare ku. Da kuma yadda ya zo cikin Suratul Ma'ida aya ta 6, wato inda aya take cewa Allah baya nufin sanya wani kunci a kanku, amma yana nufin ya cika ni'imarsa a kanku a tsammanin za ku gode. Kuma ya ce a cikin Suratul Hajj aya ta 87, shi ne ya zaɓe ku alhalin bai sanya wani kunci a kanku ba cikin addini. Wannan ita ce hujjar masu wannan magana ta uku. Masu magana ta huɗu, wato masaba ta huɗu, ita ce Jidda miƙati ne kawai ga mutumin da ya zo garin, ya zo garin Jiddan ta ɓangarensa na yamma, wato kamar mutanen da suka zo daga kudancin Masar ko daga arewacin Sudan ko daga Nigeria da makwabtan Nigeria, sawa'un sun zo ne ta jirgin ruwa ko kuma sun zo ne ta jirgin sama, duk babu bambanci ga masu wannan magana. Hujjar wannan magana ita ce su waɗannan da suka zo ta wannan nahiya ba su bi ta wani miƙati ba kafin su iso Jidda, ballantana a kama su da laifin ƙetare miƙati kafin ɗaukan harami. Wannan magana ta huɗu ita tafi Damun mu kamar mu mutanen Najeriya. Mai tambaya ma yana cikin wannan abin nan. Yawwa. An sami maluma da dama da suka tafi kan wannan mashaba. Daga cikinsu akwai babban malamin mu anan, wato babban malamin nan na ƙasar Saudiya, wato Sheikh Abdullahi bin Abdulrahman Aljibrin. Ga ma an ka dubi abin nan littafinsa, wato Sharhu Umdatul Ahkam, juz'i na 9, shafi na 33, za ga yi bayanai sosai inda kuma ya tafi kan wannan matafiyar. Daga cikin waɗannan malamai akwai mu babban malaminmu na nan marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Hakanan daga cikinsu akwai babban malami na Jordan, Sheikh Mustapha, wato abin nan Ahmadu Zarqa, kamar yadda yake rubuce a cikin Mujallatul Buhusul Islamiyya a mujalladi na 32, shafi 333, da kuma littafin Fatawal Islamiyya, juz'i na 2, shafi na 436. Har yanzu da Sheikh Abdul Karim Al-Khudair a cikin Sharhu Umdatul Ahkam, juz'i na 1, shafi na 23. To muna ga wannan magana ta ƙarshe tana da ƙarfi a fahimtar mu. Kuma mai tambaya, muna ga tunda wani abu ne da ka riga ka yi shi ya wuce, kuma matsala ce khilafiyya, nan muna gaya maka cewa insha Allahu ta'ala babu damuwa in Allah yadda. Allah ya taimake mu, ba sai ka sake ba da jini ko wani abu ba.
To malam, wato da ke gaskiya a wannan gaba ɗin da abin da ya shafi miƙati a Jidda ko korewa, ana samun kace na ce ƙwarai da gaske, musamman lokacin aikin hajji. Dan so malam ya ɗan gabatar da takaitaccen nasiha, duk da dai na ji amsan da malam ibar. Kuma lallai malam ya ba da hakki ƙwarai da gaske wa kowace ɓangare wadda suke da kowane fahimta. To ni cikin kalma biyu ko uku, malam, wani nasiha zai yi wa al'umma?
Wato a ni dai ina ga idan aka bi fahimtar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, marigayi jigo cikin malumanmu na nan Najeriya, na ga fahimtar tana da kyau, fahimtar Mustapha Zarqa, Ahmadu Zarqa, Sheikh abin nan Jibrin da sauran maluma kan cewa mu da muke nan Najeriya da makwabtanmu da mutanen wasu ɓangare na Masar da mutanen wasu ɓangare daga Sudan da za su shigo Jidda, suna iya mai da Jiddan a matsayin miƙati. To amma an riga mun yi bayani a farkon bayaninmu a nan, muka ce duk maluma sun yi ittifaki kan cewa mutum na iya ɗaukan, na iya shiga harami tun kafin ma ya kai wurin miƙati. Saboda haka masu tashi daga nan Bauchi, ko mu ce daga Gombe, ko daga Kano, ko daga abin nan, duk inda ake tashi, kaga mai umra ko mai hajji idan ya sa tufarsa ta ihrami ya yi talbiyansa, kaga shikenan ma ya fita daga khilafi. Sa'an nan kuma masu abin nan, masu direbobin jirage, pilot, su ma suna lura, musamman in sun san cewa akwai masu ibada. Idan aka yi dab da shiga inda yanzu hukumomi suka bayanar da cewa shi yake muhazati, yake seti da miƙati, sukan ce kamar saura minti 10 daga yanzu zuwa minti 10 za a yi setin wato abin nan miƙati. To saboda haka mutum ya lura da wannan, shikenan, dama ya shigo da uniform ɗinsa na abin nan, saboda haka sai ya talbiyansa, ya yi masa. To amma kuma wanda bai yi haka ba, ni a fahimta ta, sauka Jidda ya ɗauki harami bai da wani laifi insha Allah ta'ala. Amma dai matsalar tazallu khilafiyya za ta ci gaba da zama wato matsala ce da abin nan maluma suka yi saɓani cikinta.
To masha Allah. Muna fatar Malam Usman Konni na Jamhuriyar Nijar ka ji amsan tambayar ka, kuma muna roƙon Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya. Malam mai tambaya na gaba yana tambaya ne akan abin da ya shafi wato addu'a na ta'aziyya. Yana cewa wace addu'a ce zan yi idan na je ni ta'aziyya? Wato ta addu'a ce zan yi wa su wadda na je musu ta'aziyya.
To, Alhamdulillah, babu wata addu'a takamammiya da shari'a ta ce sai wannan kawai za a yi. To amma akwai addu'ar da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi lokacin da ‘yarsa Zainab, Allah ya ƙara mata yarda,
Amin.
to ta aika masa cewa abin nan ɗanta baya da lafiya. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kamar dai ana ga dai kamar ba zai yi rai ba, ciwo dai ya tsananta. To sai Annabi ya yi wasu addu'o'i, ya yi wasu kalmomi.
Na'am. Na'am.
To muna ga abin nan amfani da wa'innan kalmomi yana da kyau insha Allah ta'ala, tunda su ne Annabi ya zaɓa.
Masha Allah.
Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi na 5655. Imam Muslim hadisi na 923 daga Usama dan Zaidu ya ce kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Fa arsalat ilaihi ida banatihi, sai ɗaya daga cikin ‘ya'yansa mata ta aika zuwa gare shi.
Na'am.
Tad'uhu wa tukhbiruhu anna sabiyyan laha aw ibnan laha fil mauti. Tana kiransa, tana kuma ba shi labarin cewa ɗanta yana fa cikin halin magagi irin na mutuwa. Faƙala lirrasul, sai Annabi ya ce wa ɗan saƙon, irji ilaiha fa akhbirha inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata. Koma ka gaya mata inna lillahi ma akhadha, lallai mallakar Allah ne abin nan da ya karɓa.
Na'am.
Wa lahu ma ata, haka nan abin nan ma da ya bayar nasa ne. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman.
Na'am.
Dukkan wani abu a wurinsa yana nan da ajalinsa ambatacce, kowa baya wuce lokacinsa in lokacinsa ya zo.
Na'am.
Famurha, ka umurce ta, faltasbir, ta yi haƙuri, wal tahtasib, ta nemi ladan wannan musiba na rabuwa da ɗa da zai same ta.
Na'am.
To, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam kalmomin nan da amfani da su za mu ɗauka ta'aziyya, don ma'anar ta'aziyya shine me? Ka ƙarfafa mutum, ka sanya masa wato yadda zai ji ya ɗan samu juriya na yadda zai jurewa wannan musiba da ta same shi. Saboda haka in mutum ya zo ta'aziyya wa wani, sai ya ba shi haƙuri, ka yi haƙuri ne, ka nemi ladan wannan al'amari da ya same ka.
Na'am. Na'am.
Kuma dama abin da Allah ya bayar nasa ne, abin da kuma ya ɗauka nasa ne.
Na'am.
Sa'an nan dukkan wani lamari yana da ajali na musamman, idan ajalinsa ya zo babu maganar saurarawa. To a yi amfani da waɗannan kalmomi yana da kyau.
Na'am.
Kuma a tsaya a haka.
Na'am.
Akwai wasu a wurin ta'aziyya wanda ta'aziyyan nan kamar da muka ce ma'anansa takwiya ko ma'anansa at-tasbir, ka ba mutum haƙuri ya haƙuri. Shi yasa ma aka ce za ka yi wa musulmi, za ka yi wa wanda ba musulmi ba.
Na'am.
Wanda ba musulmi ba kuna maƙwabtaka da shi, kuna ta'amuli da shi, aka masa rashi irin wannan, shi ma za ka zo ka masa ta'aziyya.
Na'am.
Wane kai haƙuri, wane kuma gashi nan lokaci ya yi, to sai mu yi haƙuri dukan muna kan wannan hanya. Irin waɗannan maganganu. To wannan shine ta'aziyya.
Na'am. To malam, na'am.
Amma abin da wasu suke yi, idan wani ya zo wurin ta'aziyya, ya zo ya sanya mutane cikin mushkiloli, ya riƙa cewa abin nan to a karanta masa ƙulhuwa ƙafa 3 ko falaki da nasi, ayatul kursi ƙafa 100. To wannan abubuwa duka gaskiya abubuwa ne bidiyoyi, ba a yi su ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ba su yi su ba. Kuma kai ka masa addu'a mana, kai ka san kafin ka zo ka san irin addu'o'i da na masa, yanzu sai ka tilasta mini na karanta qul huwallahu kafa 3 ko kafa 11, qul a'udhu birabbin nasi kafa 11, qul a'udhu birabbil falaq kafa 11, Fatiha kafa 11, kamin adalci. Ka san ni iya abin da na abin nan na yi kafin ka zo?
Gaskiya.
Wannan ba daidai ba ne, a daina wannan.
Akwai yiwuwar ni ina da niyyar, akwai yiwuwar ni ina son masa addu'a sama da haka.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Saboda haka babu wannan. Shi yasa Sheikh Usaimin a cikin fatawarsa ta Nurun ala Darb yake cewa wa amma qawluhu an qira'atil Fatiha inda ta'ziya fa naqulu lahu inna hadha min al-bid'i.
Na'am. Na'am.
Wato wani ya zo wurin ta'aziyya ce to a karanta Fatiha, a karanta masa Fatiha don Allah ya kai masa lada.
Ya ce inna haza min albida, wannan yana daga cikin bid'o'i.
Na'am.
Falam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai zamanto ba, wala khulafa'uhu rashidun, khalifofinsa ar-rashidun ɗin nan ba su kasance su ma suna yi ba, wala ashabuhu, haka nan sahabbansa ba su kasance ya qara'una al-fatihata inda ta'ziya, suna karanta Fatiha ko suna cewa a karanta Fatiha lokacin ta'ziya ba.
Na'am. Na'am.
Wa inna ma kanu yu'izzuna al-musaba, suna yi wa wanda wannan musiba ta rabuwa da dan uwa da masoyi ta sama, suna masa ta'aziyya ne bil abin nan bima yaliqu bi halihi, da abin da ya dace da irin halinsa.
Na'am.
Ay ma yakunu sababan li taqwiyatihi, saboda abin da zai zamanto dalili na ƙara ƙarfafa masa ransa yadda zai samu juriya ala tahammuli hadhihi musiba, akan wato jurewa, daurewa, ɗaukan wannan musiba. To saboda haka yan uwa sai su lazumci abin da yake daidai.
Na'am. To malam, kamar yadda ka karanto addu'ar da ake yi ɗin a wajen ta'aziyya, kuma ka bayyana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da wayannan kalmomi, ga shi ka karanto mana su da Larabci ne.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
To ga wanda yake shi da Hausa kawai zai iya yi wa ɗan uwansa ta'aziyya da irin wannan kalmomin, na iya yin haka?
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ai ba wani damuwa.
Na'am.
Saboda haka in mutum ya zo, abin da zai ce, abin nan, wane kai haƙuri, ka nemi ladan wannan musiba da ta same ka wurin Allah.
Na'am.
Dama abin da duk Allah ya bayar ai mulkinsa ne, abin da ya karɓa ma nasa ne. Saboda haka kuma komai Allah ya sanya masa ajali na musamman. Idan ajalin nan ya zo ba ya ƙetare shi.
Na'am.
Ya faɗi abin da ko irin wannan kalmomi ko kalmomin da za su ba da wannan ma'ana. Shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Na'am, na'am. Masha Allah.
Eh.
To Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Muna fatar Malam Bashir Musa Zaria, wato na tarayyar Najeriya, da ka turo wannan tambaya, na fatan ka ji amsanka kuma za a amfana da wannan amsar. Malam mai tambaya na gaba na cewa ina hukuncin wanda yake fitar da mani ta hanyar wasa da al'aurarsa?
To a gaskiya wannan ba haka ya kamata mutum ya yi ba. Maluma da yawa sun yi tsawa kan wannan, sun ce ba daidai ba ne. Sheikh Usaimin a cikin littafin fatawarsa Majmu'u Fatawa wa Rasaili Ibn Uthaymin, mujalladi na 17, shafi na 172, yana cewa walau kana listimna'u ja'izan, da yin istimna'i, wato fidda maniyi, neman fidda maniyi ta hannu ko wani abu mai kama da wannan, da abu ne wanda yake halal, la arshada ilaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya ce a yi shi, li'annahu aisaru alal mukallafi, domin ya fi sauƙi ga mukallafi baligin da ya matsu sha'awa ta masa yawa, ya fidda maniyinsa ta hannunsa shi kansa ko wasu abubuwa, wasu dabarunsa, ya fi sauƙi akan azumin da zai yi.
Na'am.
To amma Annabi bai ce haka ba, bai ce ya fidda maniyi ta abin nan ta wannan hanya ba. Wali anna al-insana yajidu fihi mut'a, kuma duk wanda zai fidda maniyi ta hannunsa misali zai ji daɗi lokacin da maniyin nasa yake fita.
Alright.
Amma kaga bi khilafi sawmi fa fihi mashaqqa. Mala ya ce sabanin azumi, domin azumi akwai wahala sosai wurin yin azumi.
Ƙwarai da gaske.
To falamma adila an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, to da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kau da kansa ga cewa a fidda mani, mutum ya fidda mani idan sha'awa ta masa yawa ta hanyar hannunsa ko wani abu, ya kau da kansa ga wannan, ila saumi, ya koma ga yin umarni da ayi azumi, dalla hadha ala anna al-istimna laysa bijaizin. Wannan nuna mana cewa kenan a sai istimna'i, fidda mani ta hanyar hannu ko wani abu mai kama da wannan, ba halal ba ne. To saboda haka istimna'i dai mutane su bar yansa, a yi haƙuri a biyar da shawaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj.
Na'am. Na'am.
Ya ku taron samari wanda ke da ikon aure da kuma insha Allahu ƙarfi, abin nan riƙon iyali, To saboda haka fal yatazawwaj, ya yi aure.
Na'am.
Wanda kuma bai da wannan sai ya haƙuri, amma ya yi azumi.
Na'am.
Azumin nan zai zamanto kamar dandaka gare shi, zai rage masa sha'awa.
Mm.
Tunda annabi abin da ya faɗa kenan, kai kuma a matsayinka na musulmi mai imani da Allah, mai imani da manzon Allah da littafin Allah, mai riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka bi abin da manzon Allah ya ce.
Mm. Mm. Mm.
Ai manzon Allah ya san da wannan istimna'i ne, amma duk da haka ya kau da kai, bai ce ayi wannan ba, duk da sauƙinsa, duk ma da zai kawo maka jin daɗi da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Mm.
To wannan dai ya nuna mana cewa lallai yin istimna'i bai dace ba.
Mm. Na'am.
Wannan shine fatawar mafi yawan malumanmu,
Masha Allah.
kamar Sheikh Albani shi ma yi wannan magana a cikin Majmu'u Fatawa ɗinsa, shafi na 201.
Na'am. Mm. Na'am.
Ba ma shi kaɗai ba, duka dai Sheikh Bin Baz a cikin Majmu'u Fatawa ɗinsa juz'i na 22 shafi na 409 shi ma da ya yi irin wannan magana.
Mm. Na'am. Mm.
Yana cewa ya harumu alal muslim an yata'ata al'adata sirriya.
Na'am.
Abu ne wanda ke haramta akan musulmi wato ya ɗauki abin da ake kira ɓoyayyar al'ada, al'ada ɓoyayya, fidda maniyyi ta hanyar hannu da sauransu.
Mm. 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 Subhanallah. Masha
Domin Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin.
Mm. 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 Mm.
Yana sifanta mu'minai, ya ce su ne waɗannan da suke tsare farjojinsu sai dai ga matansu kenan na aure, ko kuma abin da hannayensu na dama suka mallaka, sadakunsu.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Da waɗannan ba a zargin su don sun yi amfani da farjinsu da kan waɗannan da aka ambata.
Masha Allah. Masha Allah.
Sai Allah ya ce fa man ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun.
Mm.
Duk wani wanda ya nemi ma'ana jin daɗi irin na aure ko kuma kai al'auransa wani wuri domin ya fidda sha'awarsa ba cikin waɗannan da aka ambata ba, to waɗannan su ne masu ƙetare iyaka.
Mm. Mm.
To Sheikh Bin Baz ya kafa hujja da waɗannan ayoyi, musamman aya ta ƙarshe wurin haramta istimna'i.
Mm. Mm.
To saboda haka matasa, musamman matasa, sai ya ƙoƙari a tsare.
Masha Allah. To alhamdulillah. Saidu Ahmad Kano na tarayyar Najeriya, muna fatan kaji amsan tambayarka. Malam mai tambaya na gaba yana cewa menene sufi da sufanci?
Ina ga abin nan hukuncin musulmin da yake yin aikin banki.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske. Yake cewa ina hukuncin musulmin da yake aikin banki?
Na'am.
Mm.
To lallai wato shi ita wannan matsala ana yawan tambaya kanta, saboda tsarin bankin nan ba wai musulmi ba ne suka fito da shi.
Mm.
Turawa ne ɗan mulkin mallaka wanda duniya take hannayensu a wayannan shekaru.
Mm. Mm.
Su suka tsara abinsu, kuma mutane ne da ba musulmi ba, balle suna ce za su taƙaitu da ƙa'idojin shari'a.
Mm. Mm.
To saboda haka akwai matsala. Su a wurinsu ginshiƙin abubuwa duka da shari'a ta haramta wurin harkokin mu'amala na harkar ciniki sun halatta shi.
Mm. Ƙwarai.
Mafi yawa ma a kansa ne aka gina bankuna.
Mm.
To amma kuma ga sunan su ne haka muka zo muka tarar a cikinsa wasu mu aka haife su.
Mm.
To kuma in ma baka yi ba dai abin yana nan. Yanzu nan Najeriya misali, in ka ce ba za ka yi ta'amuli da banki ba shikenan sai a kashe bankunan Najeriya?
Mm.
Ba zai yiwu ba, yana da wahala.
Mm.
Kuma ma abin ba Najeriya kawai ba, da sauran ƙasashe, kuma kai za kana tafiye-tafiye da sauransu.
Mm. Mm.
To irin waɗannan abubuwa duka sai a koma ga almajirai, a dubi malamai, a nemi shawarwarinsu, a ga tun da yanayi ne haka aka zo aka tarar da shi, kai kuma baka da iko ka tunkuɗe abin ko ka gyara abin lokaci guda.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Sa'an nan kuma in ka ce za ka ja da baya nan ma ba zai zamanto shi ne halli ba, za a samu wata cutuwa har yanzu.
Mm. Ƙwarai. Mm.
To dai sai a dubi abin. Akwai abin da ake kira ilmul maqasid, ilmul maqasid shar'iyya.
Na'am. Mm.
To abin nan akwai da ƙa'idoji abin nan da ilmin abin nan qa'idul fiqh. Misali akwai ƙa'idar take cewa iza ta'aradat mafsadatani ru'iya a'zamuhuma dararan birtikabi akhaffihima.
Mm. Mm.
Idan barna biyu suka yi karo da juna,
Mm.
dole dai sai ka faɗa ɗaya daga cikinsu.
Mm.
Barna ne guda biyu a gabanka ga sunan, Ba kuma yadda za ka yi a ce ba za ka faɗa ɗaya daga ciki ba, tilas.
Mm. Mm.
To ru'iya a'zamuhuma dararan.
Na'am.
To sai a yi mura'atin ɓarnan da cutar ta tafi tsanani.
Na'am.
Ita sai a ce to ba za a shige ta ba ita.
Mm.
Sai a yi mura'atinta, a ajiye ta a faɗa, wato ma'ana ita ba za a ƙaurace mata ba ko ba za a rabu da ita ba.
Mm. Mm. Mm.
Birtikabi a khaffihima, wato sai a yi irtikabin ko kuma a jingine wannan a bar babbar, a jingine babbar nake nufi.
Mm.
Birtikabi a khaffihima ta hanyar aikata ƙaramar, tunda biyu ne a gabanka kuma dole sai ka yi ɗaya, ba yadda za ka yi, kana so ko baka so, cikin biyu dai dole sai ka yi ɗaya.
Na'am. Mm. Mm. Sai ka ɗau guda. Mm.
To sai ka ɗauki wanda ya ɗan fi dama daman sai ka yi shi, domin ita shi babban ƙyale shi ya zamanto baka aikata shi ba.
Na'am. Mm. Na'am.
To wannan ƙa'ida ce sananniya a ilmul maqasid, ƙa'ida ce sananniya a qawaidul fiqh.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sa'an nan har yanzu akwai ta ƙa'ida take cewa idza ijtama'atil mafasidul mahdha, barna barna ne ga sunan duka suka haɗu da yawa, kowanne ne ka ɗauka barna ne.
Mm.
Fa in amkana dar'uha jami'an duri'ar jami'an, idan zai yiwu ka tunkuɗe su gaba ɗaya ka share su ya zama babu ko ɗaya daga cikin su, to duk sai a yi haka.
Mm. Na'am.
Wa in lam yumkin dar'uha jami'an, ya zamanto kuma ba yadda za ka yi ka tunkuɗe su gaba ɗaya, sai dai ka fara ɗaya bayan ɗaya ko biyu, daga ba kuma ka yi biyu, ka yi ta yi har ka abin nan.
Mm. Mm. Mm.
To abin da za a yi sai ka duba, abin da za a yi shine duri al afsadu fal afsadu, sai ka dubi mafi munin sai ka tunkuɗe shi, ka gama da shi ka zo ɗayan kuma shi ma ka tunkuɗe shi, haka za a yi ta yi.
Mm. Na'am. Na'am.
Har yanzu akwai wata ƙa'ida mai wannan ma'anar take cewa yutahammalu dararul khassu bi daf'i dararil am.
Mm. Mm.
Wato wannan cuta ce amma za ta shafe ka, mu ce cuta ce amma za ta shafe ka ko za ta shafi mutanen anguwarka kawai, ko kai kaɗai, ko mutanen anguwanka kaɗai, ko mutanen garinka kaɗai, ko mutanen jiharka kaɗai.
Mm. Mm. Na'am.
Ita kuma ɗayar za ta shafe ku, ta shafi mutanen ƙasar ku gaba ɗaya, wataƙila ta shafi mutanen continent ɗinku gaba ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
To me za a yi? Yutahammalu dararul khas, sai a yadda a haƙura da ƙaramar, wato za ta shafe ka kai kaɗai.
Na'am.
Idan wannan biyu ne, ɗaya cuta za ta shafe ka, ɗaya kuma za ta shafe ka, ta shafi mutane anguwarku.
Mm. Mm.
To ka yadda kai ta shafe ka ita kai kaɗai kawai, sauran mutane anguwarku su tsira.
Na'am. Na'am.
To duka wannan ita ma ƙa'ida ce sananniya a ilmin maqasid shari'a.
Na'am. Mm.
Wannan shi yasa Imamu Nawawi, mashhuri dai da aka sani, babban malami a cikin maluman Shafi'iyya, yana magana ya ce fa in da'at daruratun ila bazli malin, wato yana magana ne kan abin nan, musulmi su yi sulhu da kafurai, amma sulhun ya zamanto sai sun ba da wani abu cikin dukiyarsu ga kafurai.
Mm. Mm. Mm.
Misali yaƙi ne tsakanin daula musulma da daula kafura, to amma kuma sai daula musulman ta ga cewa lallai an fata san mata za a mamaye ta gaba ɗaya, a ƙwace ƙasar, a mai da masu mulkin ƙasar su koma talakawa, a yi ɓarna gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
To kaga wannan cuta ce sosai.
Ƙwarai da gaske.
Sa'an nan kuma amma kuma zai yiwu a ce to yanzu ko ku yi haƙuri, mu za mu zamanto muna ƙarƙashin ku dai haka, ta hanyar duk shekara za mu ba ku haraji ko rabin amfanin gonanmu misali, ko kashi 1 cikin 3 na amfanin gonanmu, ko za mu ba ku kuɗi kaza duk shekara, mu dai ku ɗan ƙyale mu dai da ɗan wasu abubuwa namu, wannan haka ya fi mana da ku zo ku mamaye mu gaba ɗaya.
Na'am. Mm. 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 Ƙwarai. Mm.
Yawwa, to shine Imamu Nawawi yake cewa iza da'at daruratun ila bazli malin, idan darura ta sa daular musulmi ko musulmi akan cewa sai sun ba da kuɗi, bi an kanu yu'adhibuna al-asra fi aidihim fafadainahum, wato kamar daula kafura sun zo an yaƙi da mu, sa'an nan suka kama fursunonin yaƙi daga cikin musulmi, ya zamanto ba za mu iya kuɓutar da su ba sai mun ba da kuɗi kenan.
Mm. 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 Mm.
Aw hatu bina wa khifna al-istidam, ko kuma sun zo sun mana ƙofar rago, muna jin tsoro in muka ce za mu yaƙe su gaba da gaba za su gama da mu gaba ɗaya.
Mm. Mm.
To fa yajuzu bazlul mal, yana halatta a wannan lokaci mu ebi kuɗi Kuɗin da mun ba su za su ƙara ƙarfi, za su ƙara sayan makamai da sauransu.
Mm.
To amma mu kuma ba mu ba su kuɗin ba, za su zo ma su mamaye da ƙasar mu da gidajen mu da ma kuɗin ɗan abin da ya rage mana duk gaba ɗaya za su ƙwace.
Mm.
To saboda haka sai mu ɗauki ƙaramar cutar mu ba su kuɗin don mu ɗan tsira da wani abu na ɗan abin da ba za a rasa ba na mutuncinmu.
Na'am. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Na'am.
To ya faɗi haka cikin littafinsa Rawdatu Talibin, juz'i na 7, shafi na 520.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan matsala muka duba Imamu Nawawi bayani, za mu ga cewa abubuwa ne guda biyu.
Mm. Mm.
Cuta ta farko, istila'ul kuffari ala biladil muslimin, kafurai su zo su mamaye ƙasar musulmi gaba ɗaya, wasu ibaduhum, su mai da su bayinsu, wa qatlu kathirin minhum, su kashe da yawa daga cikinsu.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Ko shakka babu wannan cuta ce babba. Sa'an nan ɗaya cutar a gefe guda kuma, ibqa'ul muslimina fi dhulli, za a bar musulmi ba a mai da su bayi gaba ɗaya ba, amma ko suna kaskanci, suna ƙarƙashin daular abin nan kafurai, duk da dai ba kai tsaye ba,
Mm. Kafirai. Mm.
zuwa wani lokacin da ba mu san ina zuwa ina za a tsaya ba.
Mm.
Wa hadha darar, wannan ko shakka babu shi ma ita ma cuta ce.
Ƙwarai da gaske.
Lakinna dararahu aqallu min ad-darar al-awwal, amma ka dubi abin gara shi wannan akan na farkon.
Haka. Mm.
To tun da yake haka ne, musulunci kenan ya halatta irtikabal akhaffi min ad-dararaini litafadi ashaddihima, ayi mafi ƙarancin daga cikin wannan cututtuka guda biyu domin a samu kuɓuta daga mafi girma.
Mm. Ƙwarai da gaske. Na'am. Mm.
To misalin mu a nan Najeriya, in kana son abin ya abin nan, mu yanzu al'ummar musulmi, al'ummar Najeriya, kaga daular Najeriya dai ba za ka ce mata daular musulunci ba.
Mm. Mm. Haka.
Ko wasu abubuwa da aka saka mu musulmi mara a ciki, wasu yan abubuwan su.
Mm.
To amma dai in ka dubi tsarin gaba ɗaya, za ka cewa ba wai duk musulunci aka tsara shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Ƙwarai da gaske.
To kaga in ka dubi abin, za ka ga cewa akwai cututtuka guda biyu.
Mm.
Ko dai musulmi misali, cuta ta farko kenan, musulmi su ce a su ba ruwansu, su suna nan ne haka, ba za su yi harkar banki ba masalan, ba za su shiga ayyuka tare da hukuma ba, su dai ba za su yi tarayya ba, za su yi abin nan ba, ba za su yi harkar siyasa ba, ba soja, babu wani abin nan, ba komai.
Mm. Mm. Mm.
Ya zamanto ba yadda za a yi a ce musulmi zai zamanto shugaban ƙasa masalan, ko a ce musulmi zai iya zamantowa gwamna daga cikin abin nan jihohi, gwamnan wani jiha daga cikin jihohi da ake da su.
Mm. Mm. Mm.
Musulmi ba yadda zai iya zamanto wani ma likita, tun daga tsarin karatun da sauransu.
Mm.
To kaga wannan ana samun matsala, ko ba haka ba? Cuta ce.
Mm.
Domin in kan ba musulmi ba su yi haka ba, Najeriya dai tana nan ba mutuwa ta yi ba, ko ba haka ba?
Mm. Mm.
To in ka dubi wannan cutar da kuma cutar yanzu a zo za a yi aikin bankin shi kansa, sa'an nan kuma za a shiga harkar soja, za a yi harkar mulki da sauransu.
Mm.
To amma kuma za a yi bankin nan ba dole ba ne ba a bisa tsarin musulunci ba misali.
Ƙwarai, ƙwarai.
Idan kana kwamishina ko kana minista, ba wai abin ya ginu ba ne akan tsarin musulunci.
Mm.
To amma in baka nan, wani ne wanda ba kai ba shi yake da wannan mukami, domin ko ba kai ba wani zai yi.
Mm. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
To in ka dubi abin ya zamanto kana yi din a bisa ƙa'idar fattakullah mastata'tum, za ka ɗan rage wasu abubuwa,
Ƙwarai.
ya fi da a ce me
Ba kai ba ne ba.
da a ce ba kai ba ne, tunda ko ba kai ɗin ba, ba wai ba abun ba bare za a yi ba.
Mm. Waninka zai yi. Ƙwarai, ƙwarai.
To saboda haka ga in ka dubi abin sai ga cewa harkar bankin na yanzu, in ka ba da fatawar cewa kowa kada ya aikin banki, to sai bankin ya tsaya?
Mm. Ko kaɗan.
Ba zai tsaya ba. Kuma ɗan wasu abubuwa ɗan gyare-gyare da za a yi yanzu, a yi ma ƙoƙari, musamman yanzu shirye da aka yi har alhamdulillahi kuma har an samu amincewar gwamnati, za a ma kafa banki wanda yake a bisa tsarin musulunci. Duk da dai mun san wannan shi ma wata matsala ce, za shi ma dai yana babin fattakullah mastata'tum ne.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Domin ko da bankin musuluncin shi kansa dole shugabansa na can aka shiga abin nan wurin harkokin duniya gaba ɗaya, dole wani bankin ne shi ma zai dogara da shi, wanda ba dole ba ne asalin tsarinsa an kafa shi ne na musulunci.
Mm. Ƙwarai da gaske. Wannan haka ne.
Amma wannan duk yana daga cikin babin fattaqullaha mastata'tum.
Na'am.
Saboda haka mu yanzu gini kan wannan ba za mu ba da fatawa Kan cewa don bankunan da muke da su tsari ne na riba, saboda haka musulmi kada su yi banki ba.
Na'am.
Idan muka yi haka, gaskiya ba mu yi mura'atin ilmin maqasid shari'a ba, ko ba mu taimaka wa musulmi ba.
Okay. Mm.
La, kusan mun ƙara cutar da su ne.
Na'am.
Wannan shi yasa idan ka dubi littafin nan na Fatawar Lajnar Da'ima lil Buhusil Ilmiya wal Ifta, juz'i na 13, shafi na 346,
Mm. Na'am.
an yi tambaya game da mutum ya sa ajiyarsa a bankunan nan masu ta'amuli da riba. To fatawar da maluma suka bayar na wannan kwamiti suka ce la yajuzu ida'un nuqudi wa nafiya fil bunuki ribawiyya.
Na'am. Mm.
Ba halatta mutum ajiye kuɗinsa a cikin bankuna masu ta'amuli da riba.
Mm. Mm.
Daidai ne ya ajiye kuɗin ya ce shi ba ruwansa da wani interest, kuɗinsa kawai ya ajiye, ko kuma ya ce a to ni ma interest ɗin da aka samu a bani, duk ɗaya ne.
Mm. Ƙwarai. Mm. Mhm.
Domin daga cikin wannan akwai asalin at-ta'awunu alal ithmi wal udwan.
Na'am.
Allah kuma ya ce a ku yi ta'awuni alal birri wat taqwa ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma in larura ta kama, shine nan suka ce illa idza khifa alaiha ad-diya'u. Idan ji tsoro, musamman gashi yanzu miliyoyi biliyoyi ake mallaka, ina zai ajiye su?
Mm.
Sun yadda idan ya ji tsoron dukiyar sannan in ba a bankin ba, abin abubuwan da ya mallaka, motoci da ya mallaka, jiragen sama da ya mallaka, jiragen ruwa da ya mallaka, gidaje da ya mallaka da suke kawo masa haya, kamfanoni da menene, dukiyar aka ce a gida zai ajiye ta, in ya ji tsoron za ta lalace ta hanyar a sace ta ko ta hanyar a zo a ƙwace da ƙarfi, ba yadda zai ajiye sai dai a bankin, to fa yurakhasu lahu fi idaiha bil bunuki wa nahwiha min al masarif ar ribawiyya biduni fa'ida muhafazatan alaiha lima fi zalika min irtikabi akhaffil mahdhuraini ko akhaffil dararaini.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To kuma dama duk musulunci wannan ya kamata musamman samari ya kamata su lura da wannan, su dubi abin da maluma suke bayani a wannan babi.
Na'am. Mm.
Ibn Taymiyya yana da bayani mai kyau a wannan babi.
Na'am.
In ka duba cikin fatawarsa, juz'i na 19, shafi na 217, yana cewa kazalikal kuffaru, haka nan kafirai, man balagahu da'watun nabi sallam fi daril kufri, wanda da'awar annabi ya kai gare shi a ƙasar kafirai ko a ƙasar kafirci, wa alima annahu rasulullah, kuma ya san cewa annabi manzon Allah ne, fa amana bi, yayi imani da shi, wa amana bima unzila alaihi, yayi imani da abin da aka saukar ga shi annabin, wattaqallaha mastata'a, ya tsoraci Allah gwargwadon abin da zai iya yi, kama fa'alan Najashi wa ghairuhu, kamar yadda Najashi na Habashi yayi da waninsa.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Walam tunkinhu alhijratu ila daril islam, amma bai samu dama ba, bai samu iko ƙarfin hali da zai hijira zuwa darul islam ba.
Mm.
Walaltizamu jami'i shara'il islam, wato bai samu damar ya lazimci dukkan shari'o'in musulunci da ake iya yi ba a fili, likauni mamnu'an min alhijrati, ko saboda an hana shi yin hijira, wa mamnu'an min isari dinihi, ko an hana shi bayanar da addininsa, wa laysa indahu man yu'allimu shara'il islam, shi ko babu wani wanda zai koya masa wato hukunce hukuncen musulunci.
Mm.
Ibn Taymiyyah ya ce fa haza mu'minun min ahli aljanna, da wannan hali nasa mumini ne kuma daga cikin yan aljanna.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Ya ba da misali ya ce kama amana mu'minu ali fir'auna ma qaumin fir'aun, kamar muminin nan da yake gidan fir'auna baya wani abu na zahiri da zai nuna ibadarsa, amma ko mumini ne, Allah ya kira shi mumini ne.
Mm. Allah. Mm. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Wa kama amanat imra'atu fir'auna, haka matar fir'auna, baka cewa matar fir'auna tana irin abubuwan ƙa'idojin addini da Annabi Musa ya koyar, ba zai taɓa yiwuwa ba, amma dai ta amince, tana jin daɗin abin, tana son abin, sai dai ita a yanayinta dole nan kawai za a tsaya.
Na'am. Mm. Okay. Mm. Ƙwarai.
Kaga duk wa'annan ƴan aljanna ne. Bal wa kama kana Yusuf as-Siddiq ma ali Misr, ya ce kai kamar yadda Annabi Yusuf ya zanna tare da sarakunan Masar, mutanen Masar, fa innahum kanu kuffara, su kafirai ne, walam yumkinhu an yaf'ala ma'ahum kulla ma ya'rifuhu min dinil islam, ba zai yiwu gare shi ba yayi wani abu gare su ko ta a cikin su duk abin da ya sani na musulunci, ba zai yiwu ba, in ji Ibn Taymiyyah.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Fa innahu da'ahum ila tauhidi wal imani falam yujibu, domin ya kira su zuwa ga tauhidi da imani ba su karɓa masa ba.
Mm.
Kama qala ta'ala an amri an mu'mini ali fir'auna, kamar yadda Allah ya kaito mana maganar da muminin nan Na alu Fir'auna, inda yake cewa laqad ja'akum Yusufu min qablu.
Na'am.
Hakika Yusuf ya zo muku ba kafin zuwan Annabi Musa, bil bayyinati, da hujjoji.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi. Ba gushe ba kuna shakka ko kwanto cikin abin da ya zo muku da shi. Hatta iza halaka, har lokacin da ya mutu, qultum lam yab'as Allahu min ba'dihi rasula, kuka ce ma ai shikenan, dama magana ta kulle kenan. Yace wa kazalika Najashi, haka ma Najashi, huwa wa in kana malikan nasara, shi duk da yake ya zamanto sarki ne na Kiristoci a can Habasha, falam yutihu qaumuhu fi dukhuli fil Islam, jama'arsa ba su yadda, ba su bi shi ba cikin maganar musulunci.
Allahu akbar.
Su suna nan a kiristancinsu, shi kuma ya zamanto yana tsoron ma ya bayyanar musu da musuluncinsa a fili. Bal innama dakhala ma'ahu nafarun minhum, yan kaɗan ne kawai suka amince suka shiga musuluncin tare da shi.
Na'am.
Walihada lamma mata, wannan shi yasa lokacin da ya mutu, lam yakun hunaka ahadun yusalli alaihi, babu wani musulmi da zai masa sallah a can. Saboda haka fa salla alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, kharaja bil muslimin ila al musalla. Annabi ya masa sallah a can Madina, ya fita waje, abin nan, ya safu tare da muminai aka masa sallah.
Na'am. Allahu akbar.
Yace inna akhan lakum salihan min alil Habasha mata. Ibn Taymiyya ya ce wa kathirun min shara'il Islam, da yawa daga cikin hukunce hukuncin musulunci, aw aktharuha, ko ma mafi yawan su, lam yakun dakhala fiha li ajzihi an zalika, bai zamanto ba shi Najashi bai yi su ba, saboda ba da ikon ya yi su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma walam yujahid, bai yi jihadi ba, duk da yake sarki ne, amma bai yi jihadi ba.
Na'am.
Wala hajjal baita, har ya mutu bai aikin haji ba, yana da iko kuma, amma saboda rauni, saboda yana tsoron idan suka fahimta musulmi ne suna iya tuɓe shi su kashe shi su yi wane ne da sauransu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Bal qad ruwiya annahu lam yusalli salawatil khamsa. Ibn Taymiyya ya ce hakika wasu maluma ma sun ruwaito Najashin nan da muke ji bai taɓa sallolin nan biyar da muke yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Walam yasum shahra Ramadana, bai taɓa yin azumin Ramadan ba.
Allahu
Walam yu'addi zakata shari'a, bai taɓa fidda zakka irin ta shari'an nan da muke fitarwa ba.
Allahu akbar.
Li'anna dhalika kana yadhharu inda qaumi, domin in har yayi haka din, haka zai bayyana wurin jama'arsa. Fa yunkirunahu alayhi, su ko ba za su yi inkarin sa akan sa. Wa huwa la yumkinuhu mukhalafatuhum, shi ko ba zai yi gare shi bai saba musu. Wa nanu na'lamu qat'an annahu lam yakun yumkinuhu an yakuma bainahum bi hukmi al-Qur'an. Mu kuma ga wani abu ma da muka sani kwanmu da kwarkwatan mu, kowa ya san cewa ba yadda za a yi Najashi yayi wa talakawansa hukunci da shari'ar Alqur'ani.
Ƙwarai da gaske.
Duk da yake ya san Alqur'ani da shari'a, amma ba zai yiwu ba, domin mutanensa Kiristoci ne, ba za su karɓi wannan ba.
Na'am. Na'am.
Wallahu qad farada ala nabihi bil Madinati annahu idza jaa Ahlul kitabi lam yahkum bainahum illa bima anzala Allahu ilayhi. Duk da ko mun sani Allah ya wajabta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ma'abuta littafi sun zo masa don ya musu hukunci, to haramun ne ya musu hukunci da wani littafi in ban da me, da abin da aka saukar masa.
Allahu akbar.
Kuma wa hazzarahu an abin nan an yaftinu an babi ma anzala Allahu ilayhi. Kuma Allah ya ja masa kunne shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kasu fitine cikin sashin abin da aka saukar masa.
Na'am.
To almuhim dai a nan, fattaqullaha mastata'tum. Mu yanzu halin da muka samu ƙasar mu a ciki, ba wata hikima a ciki.
Na'am.
Babu ku taimakon musulunci a ce lokaci guda shikenan zo mun abin nan ba ruwan mu. A ce Najeriya ba gwamna musulmi, shugaban kasa ba yadda za a yi musulmi ya zamanto shugaban kasa. In ka je caji office ba musulmi ko ɗaya, in ka je likitocin mu ba musulmi, bankunan mu duk gaba ɗaya ba musulmi. Wannan bai taimaka mana ba.
Na'am.
Bai taimaka mana ba.
Wato lalura dai sa yi haka.
Kwarai da gaske, mu shiga ɗin da nufin gyara.
Na'am. Na'am.
Saboda haka tarbiyar Sheikh Mahmud Gumi ita ce tarbiyar.
Allahu akbar.
Kuma mun ta ganin amfanin ta har yau har gobe.
Allahu akbar.
Wannan har ya sa an samu lokacin da wani gwamna daga cikin gwamnoni da ikhlasi kuwa sosai da ƙarfin jiki ya yi ƙoƙari domin a dawo da tsaye da mahudud da sauransu.
Allahu akbar.
Mun ga wannan aikace.
Allahu akbar.
Wannan daga cikin babin fattaqullaha mastata'tu.
Na'am, na'am.
Ku so abun, ku yi burin tabbatar da abin.
Na'am. Na'am.
In kun iya kun tabbatar gaba ɗaya fa biya nema, in ba ku yi ba wannan iya abin da kuka iya kenan irin wannan yanayi da ya same ku.
Na'am. To na lura malam dai na da jawabai da yawa, to ga kuma lokaci yana hararan mu.
To Allah ya taimake mu.
A nan ya kamata mu dakata. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, insha Allahu ta'ala fatanmu Allah ya haɗa fuskokinmu gidan aljanna sai a shiri na gaba. A madadin shi malam wato Dr. Ibrahim Jalo Muhammad, ni Hassan Usman Zango nake cewa Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.